على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maɗauki da ya sare mana haɗuwa a babban masallacin Dutse a jihar Jigawa a wannan yammaci na Alhamis, 14 ga watan Rabi'in al'akhir a shekara ta 1446 na hijirar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam, wanda shine 17 ga watan 10 a shekara ta 2024 a lissafin miladiyya. Za mu tashi yau a darasinmu na 354, ko? Haka ne? 354 a karatun da muke a littafin Umdatul Ahkam na Sheikh Al-Hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Kuma in ba ku manta ba, zaman da ya gabata a darasin na 353 mun fara babu ma yunha anhu min al-buyu', babi da yake magana akan abubuwan da aka hana na cinikayya, ma'ana irin nau'o'in cinikayyar da suka zo a shari'a cewa an hana yin su. Ya yi amfani da lafazin hani saboda hani ya ƙunshi abin da yake haram da kuma abin da yake makaruhi a istilahin da malamai kamar da kuka sani. Mun karanta hadithin farko, shine hadithin Abu Sa'idin Al-Khudri radiyallahu ta'ala an, cewa naha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha anil munabadha, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan ciniki na munabadha. Wa hiya tarhu ar-rajuli thawbahu bil bai'i, shine mutum ya jefa tufarsa da nufin sayarwa ilar rajuli, zuwa ga wani mutum ɗin daban, qabla an yuqallibahu, kafin shi mai sayan ya juya ya ga haƙiƙanin yadda abin yake da kuma kyawunsa ko rashin kyansa. Aw yanzura ilaihi, ma'ana ay qabla an yanzura ilaihi, kafin ya duba ya bincika ya ga ya haƙiƙanin abin yake. Wannan ha kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hani anil mulamasa, cinikin mulamasa shine a sa mutum ko a cikin duhu ko baya gani a ce ya taba abu ba tare da ya gan shi ba, ko a miƙa masa a ce da sharaɗin kada ya buɗe ido ya gani, ya taɓa kawai ya ji yadda yake, to an sayar masa a kaza. Wani shine mulamasa, daga lafazin lamsu. Lamsu shine ka taɓa abu ka shafa ka ji. Yawa, sai a ce ga abu an sayar maka shi ₦10,000, amma da sharaɗi, in ba manta ba mun faɗi wannan fassarar ita ce ta daidai ko kamar da Al'imamu Shafi ya fassara, a ce maka ka taɓa ka ji kuma an sayar maka akan kaza ba tare da ka buɗe ka gani ba. Wancan jefawa shine munabaza, ɗayan kuma mene? Mulamasa. Duk dai wannan na san mun yi a wancan darasi da ya gabata. To mun fara bayan bayanin ma'anar hadithin, ko da ke na yi kuskure a lissafin Darasin namu na 355 ne. Mun yi na 54 tun ran 30 ga watan Rabi'in al'awwal, shine ran 3 ga watan 10, wato watan Oktoba da muke ciki. Yawwa, haka ne ko? Masu alama ta da kun faɗakar da ni tun farko. Da na koma na duba darasin farko ne a babi. Bayan sa mun yi wani darasin. Wannan shine darasinmu na uku a wannan babin ko? Ai. Muna karanta ma yu'khadhu min al-hadith ko? Ma yustafadu min al-hadith. Mun yi lamba ta 1 har zuwa na 6, na 7 za a tashi. Haka ne? Ko? Masu littafin sai ku riƙa tunawa. Mun karanta abu na farko, hani akan mulamasa, ya kuma yi zancen fassarar mai ake nufi da mulamasa. Shine ya kawo tafsirin al-Imam Ash-Shafi'i. Na biyu, hani akan munabaza, shine shi ma yadda muka siffanta. Yawwa. Na uku, ya yi magana akan wani saɓani da ya taso sakamakon tafsirin mai ake nufi da munabaza da mulamasa, cewa yadda al'imamu Shafi'i ya ambata ɗinnan shine daidai, amma a sanya cewa lamsin ko kuma jefawar wurgi da abu shine cinikin, ko kuma a sanya cinikin yana da rataya ne da taɓawar, ya ce wannan ba shi ake nufi ba. Yauwa, idan aka yi wannan, in dai ta fuskar da abun an riga an fahimce shi ne, an san shi, to ciniki ya yi. Yauwa, cewa in ka taɓa ciniki ya yi, to in ka taɓa bisa sani shikenan ciniki ya yi. Idan kuwa taɓawar ba tare da ka san haƙiƙanin me ke ciki ba, to wannan shine wanda ake magana a kai, shine aka hana shi. Ana ganewa? Abu na huɗu, duk ina maimaita mana abin da muka yi ne. Darasi na huɗu, anna hadaini albay'aini ghairu sahihaini. Wannan nau'i na ciniki guda biyu, da munabaza da mulamasa, dukkaninsu ba su inganta ba, ba ciniki ne ingantacce da shari'a za ta zartar da shi kuma a gina canjin mallaka a kansa ba. Saboda me? Saboda ka'idar annan nahya yaqtadi al-fasad, cewa duk abin da aka ce an hana kada a yi, to yin ya sanya abin ɓatacce. In ku aka ce abu ɓatacce ne, sawa'un qad yakunu fasidan wa qad yakunu batilan. Yawwa, ko saboda khalal a sharaɗi ko a wani rukuni, don aka samu wannan ciniki babu shi. Wannan an gina ne akan cewa abin da aka hana ɗinnan yana komawa zuwa ga mas'alar da take da alaƙa da wannan sharaɗi daga cikin sharuɗan cinikayya da muka ambata wancan karo. Sharaɗin farko me? Ban ji ba. Arrida. Yawwa, sharaɗin farko arrida, yarda, amincewa. Duk cinikin da aka yi shi ba tare da amincewa ba, bai kullu ba. Kowane ɓangare sai ya amince. Mai saye ya amince da farashin da aka sa masa, mai sayarwar ma ya amince da zai sai da abinsa a farashi kaza. An gane? Yawwa. Ƙarƙashin wannan, ashe idan aka tilasta wa mutum ya sa hannu a takardar ciniki ba tare da niyyarsa ba, ko a nuna masa bindiga ko wani makami cewa ka sa hannu cewa ka sayar da gidanka. Mutum yana zaune a gidansa, sai a zo a sa masa bindiga a ce ka sa hannu ka sai da gidanka zuwa ga wani. Ya wannan cinikin yayi? Bai yi ba. Saboda me? Babu riba. Idan ya tabbata cewa tilasci aka yi, to ciniki bai yi ba. To an gina akan wannan dai ka'ida, idan har aka yi ciniki da irin wannan siga, to cinikin ya ɓaci, ba za a sanya masa stamp na cewa ciniki ne sahihi ba. A babin al-ahkam al-wad'iyya a cikin usulul fiqh, malamai suna a nan ne suke magana akan as-sihhatu wal butlanu wal fasadu ko wa al-ada'u wal qada'u wal i'adatu. Duk waɗannan lafuzza ne da suke da alaka da wannan babi na al-ahkam al-wad'iyya. Al-ahkam at-taklifiyya ko kun san su guda biyar, shine al-wujubu wal istihbab wat tahrimu wal karaha wal ibaha. Ko mun sha magana a kansu. To duk abin da yake ba zai samu sihha ba, ma'anarsa imma an yakuna batilan wa imma an yakuna fasidan. Gwargwadon dai da malami suka tattauna akan me bambanci tsakanin al-butlanu wa al-fasad. Abu na biyar, darasi na biyar, al-muradu bin nahyi al-mabi'at al-mukhtalifa. Abinda aka hana shine abubuwan da suka saba a haƙiƙaninsu da miƙdarinsu. To a ce in an shafe su ido rufe an sayar da su a kan kaza, ko da haƙiƙanin farashinsu bai kai yadda ya kamata ba, saboda wani kayan ma yana tare da su a kusa da juna, sai a ce ka sa hannunka, in duk wanda hannunka ya fada a kai ka shafa shi, to an sayar maka shi ko ka saya a kan kaza. To wannan akwai gharar a ciki. To ana zancen wannan abun an hana shi ne in ya zama akan abubuwa ne da suka sassaba. In ba ku manta ba, mun yi misalin wannan ko? Yawwa. Ko ta ɓangaren bai'ul hasa, shine muka ba da misali da a jera yadina, yadi-yadi a kan tebur, sai wani ya koma gefe can ya jeho tsakuwa, ya ce duk yadin da ko shaddar da wannan tsakuwa ta fada kanta, to an saye da ita akan dubu kaza. To in ya zama farashinsu dama ya bambanta, akwai ta 10,000, akwai ta 3,000, akwai ta 50,000, ai ba kuma ta ban mun yi wannan misali. To sai a gina cinikin akan wannan jeho tsakuwa ɗin, to cinikin ya haramta. Saboda me? Saboda wannan gharar ɗin, tunda ba ƙimar su ɗaya ba su kayan. Amma in aka jera maka kayan da suke ƙimar su ɗaya, duk 'yan dubu goma goma ne, sai aka ce maka ga tsakuwa nan za a jeho, duk kayan da ko yadin da ko shaddar da wannan tsakuwa ta faɗa kanta an sayar ma 10,000, to wannan ya inganta. Saboda mai farashin su iri ɗaya ne. Mun gane abin? Yawwa. Kuma saboda mai har yanzu? Saboda abin da aka sharɗanta a ciniki cewa dole a same shi sannan ciniki ya inganta shine al'ilm, kuma ya zama babu algharar wal jahala, to babu shi a wannan siga, shi yasa cinikin ya halatta. Ya bayyana? Haka nan misali, idan mutum yana zaune sai aka zubo masa bandir-bandir na yadi guda biyar a kan cinyarsa, aka zubo su, aka ce rufe idonka, ka sa hannu kawai ka taɓa, duk wanda ka taɓa to ka saye shi akan dubu kaza. To in farashinsu daban-daban ne, akwai ɗan 50 da ɗan 30 da ɗan 3,000 da ɗan 10, to shi ne wannan haramcin yake tabbata. Saboda me? An sanya ka Ka sayi abin da baka san haƙiƙaninsa ba. Sayan abu ba tare da sanin haƙiƙa ba kuwa kayi wofintar da sharaɗi daga cikin sharuɗan ciniki, shine Allah ya kuna fihi ghararun wala jahala. Ana fahimta? Amma in ya zama farashinsu ɗaya ne, aka zubo aka ce duk wanda ka taɓa 10,000, duk wanda ka taɓa dubu kaza, kuma dama 'yan kaza ɗin ne, to wannan ya halatta. Saboda me? Ba a samu gharar ba, ba a samu jahala ba. Kun gane insha Allah. Ashe dai kenan ciniki yana haramta ne in har aka ƙulla shi kuma ya zama akwai uncertainty ɗin nan a cikinsa, akwai kuma me? Jahilci. Akwai shi abin da za a siya ɗin ba a fahimce shi ba, ba a san shi ba. Allah sa ana fahimta. Don haka dole ne ya zama bi sifatiha aw qimatiha. In sun saba a siffofinsu da ƙimarsu, to shine ya haramta. Amma ma kana muttafaqan, amma in daidai wa daida suke, mutasawiyal qiyami, kuma a wajen ƙimarsu da value ɗinsu da farashinsu daidai wa daida suke, fa yasihu, to ciniki ya inganta. Ana tunawa? Kuna ji na kuwa? Yau. To abu na shida kuma shine sai ce ustudilla bidhalika, an kafa hujja da wannan ala adami sihhati shira'il majhuli. An kafa hujja da wannan hadisi akan rashin ingancin cinikin ko mutum ya sayi abin da yake majhuli, bai san shi ba. Wa adami sihhati shira'il a'ma, hakanan cinikin makaho. Makaho ya je ya sai abu, abinda tariqul ilmi bihi an-nazaru, hanyar sanin abin babu wata hanya sai gani da ido, to inda aka sayar masa bayan kuwa shi ba shi da ikon gani da ido, ba a ba shi damar wakilinsa ya zo ya gani ba, to wannan ciniki bai yi ba. Me yasa yake faɗar wannan magana cewa fima tariquhu ko fima tariqul ilmi bihi an-nazaru? Inda akwai abinda tariqul ilmi bihi shine allamsu, abinda in an taba ne za a iya gane da nau'insa da jinsinsa da miƙdarinsa, to wannan ba laifi, saboda makaho zai iya lamsi ko zai iya shafa abu ya ji. Za a iya kawo makaho wani abu da in ya laluba ya tattaba zai ji, zai iya ganewa abu kaza kaza ne, abu kaza kaza ne. Amma duk abin da ba zai iya bambancewa ba sai ta gani. Yanzu misali, a zo da makaho ko ya je shago zai sayi wani abu, sai a ce da shi ga shaddodi guda uku, sai a jera masa shaddodin, ɗaya 'yar 10,000, ɗaya 'yar 15,000, ɗaya 'yar 20,000. Sai a ce masa ga ta nan an sayar maka ita, gashi in ka taɓa ka ji an sayar ma ita 20,000, to kuma zai yiwu ba ta 20 ɗin ba ce, sannan kuma ba ƙimarsu ɗaya ba, tunda ɗaya 20 ne, ɗaya 15, ɗaya 10. An fahimta? Hanyar iya gane abin shine sai an buɗe an gani, za a gane, domin launi uku ce, akwai fara, akwai shuɗiya misali, ko akwai rawaya. To kaga shi makaho ba shi da hanyar da zai iya gane abu ya bambance shi ta hanyar launi, saboda ba shi da idan da zai ga launi. An fahimta? To in aka gina ciniki da makaho akan wannan, cinikin bai inganta ba, saboda an yi gini na wannan ciniki akan jahilci da kuma mai rashin tabbas. Ina jin ya bayyana zancen sosai yanzu. Bai Allah ƙara mana fahimta. To yau inda za mu tashi shine bai'ul ghaibi al-ghaib. Yace wa ammal bai'ul ghaib, bai'ul ghaib yake nufi, ba al-bai'ul ghaib ba.
Me bambanci? Me bambanci tsakanin albai'ul ghaib da kuma bai'ul ghaibi? In aka sa alifun da lam, yawwa, ya zama shi cinikin ne na gaibi, ko? Amma abin da ake nufi a nan shine bai'ul ghaibi, ai bai'u ash-shay'il ghaibi, cinikin da sai da abin da yake baya nan, to shi yake nufi a nan. Allah sa kun gane. Ku ƙyale dai wannan maganar larabci. Abu ne baya nan za a yi cinikinsa, ya halatta ko bai halatta ba, shikenan zancen namu kenan. Abun baya nan. Daga cikin rukunan ciniki me aka samu? Alba'i'u wal mushtari, ko? Da kuma aqdi, shine sigar na saya na sayar. Kaga wannan ita ce siga. Menene abin da babu? Shine almabi'a, shi abin da za a sayar din, hajar da za a sayar. Ana fahimta? Sharaɗi ne zama akwai ta, rukuni ne, domin in ba ita ciniki babu. Don ba za a zo a ce ga mai saye ga mai sayarwa, to kuma me za a saya, me za a sayar, sai a ce babu. A kun ga babu wannan akwai hauka a cikinsa ko? Dole in an samu mai saye, me zai saya? An samu mai sayarwa, me zai sayar? To idan abun akwai shi ba babu shi ba, amma kuma baya nan, shin cinikin ya inganta ko bai inganta ba? To shine malam zai zancen, sai mu bi shi mu ji. Yace wa amma bai'ul ghaibi, amma sayar da ciniki akan abin da baya nan, fa innahu yasihhu bai'uhu, ya inganta cinikinsa. An gane? Ya inganta a sai da shi. Idza kana alwasfu yuhitu bihi, in siffa da za a siffanta wannan abin da za a sayar din, za a siffanta shi da siffar da za ta game ta faɗi dukkan siffofinsa. Ana ganewa? Abu ne ka bar shi a shago, sai kuka haɗu da wani kace na sayar maka abu kaza nawa da yake shago akan kaza, ka saya? Sai ya ce na saya. To kuma bai gan shi ba, abun baya nan. Kun fahimci surar zancen? To a kansa ne wannan magana. To malam ya ce ya inganta da sharaɗi, idza kana alwasfu yuhitu bihi, idan siffar da za a bayar za ta game, za ta haɗo duk siffofi da ya wajaba a same su. Waɗanne siffofi ne to ya wajaba a samu? Jinsan wa nau'an wa miqdaran. Ku riƙe su. Za ku riƙe? Zan yi tambaya a kai. Jinsan wa nau'an wa miqdaran, da jinsin abun a faɗe shi, da nau'in abun a faɗe shi. Jinsi misali a ce shinkafa, ko? Sai a ce nau'inta kuma fa, kamar da kuke cewa ta gwamnati ko ta Hausa, haka kuke faɗa ko? Yauwa. Kuma in ka je kasuwa, language abin da ake amfani da shi kenan. Yauwa. Ko a ce ta gwamnati ko ta waje, ko kuma a ce mene, ta Hausa ko tamu ta gida, duk ana faɗi. To wannan menene? Nau'i ne. Shi asalin zamanta shinkafa tahdidin jinsi ne, ana defining jinsi. Jinsin meye? Jinsin abinci ne, grain ne. To amma wanne iri? Sai a ce 'yar kaza, 'yar ƙasa kaza, ko kuma 'yar Najeriya. To wannan shine mene? Tahdidin nau'i. To kuma da me? Da miqdari. Miqdari shine gwargwado, shi kuma waznan aw kailan. Shi miqdari dama ya kasu kashi-kashi. Akwai mi abin nan waznan aw kailan Au adadan ko au mahdudan, duk ya shiga ciki. Zan bayyana mana me ake nufi. Miqdari shine gwargwado, gwargwadon abun da za a sayar. In an gaya maka cewa shinkafa ce, kaga jinsi ya bayyana, ‘yar Hausa ce, ko nau'i ya bayyana, to sai me? Sai a ce kwano kaza, yauwa, kaga an fito da abun. Ko a ce maka kilo kaza, wannan shine waznan. Shi kuma kwano kaza kailan, shine kaili, yauwa. In kuma ba irin wannan ba ne, adadan, in adadi ne, misali in a cikin buhu suke sai a ce buhu kaza, tunda kaga wannan ba aunawa za a yi ba, ba kwano ba ne, an riga an sa su a buhu. To me za a nema? Adadi, sai a ce buhu 10. Idan kuma wani abu ne wanda yake auna shi ake da yadi, shine haddan, sai a auna shi da yadi ko da inci, ko in kuma ƙasa ce, ma'ana gona ce ko fili, shi ma a faɗi taku nawa, ƙafa nawa, yadi nawa, mita nawa. Mun fahimci wannan? To duk wannan abin shi ake nufi a samu bayaninsa a siffar. In siffar ta ƙunshi waɗannan abubuwa, to cinikin ya halatta. An fahimci abin? Sai mutum ya zo ya ce maka shinkafa buhu kaza a shago na sayar maka su akan kaza, kuma 'yar ƙasa kaza ce, ko? Mun fahimci wannan? To in ka ce na saya, wannan cinikin ya halatta, saboda an siffanta maka abin duk da baka gani ba. An gane abin? To anan malamai suna da tattaunawa tsakaninsu. Jumhurin malamai suna ganin wannan haddin da aka ambata yayi, cewa idan ya zama an siffanta shi siffar da ta wadatar, to shikenan ciniki ya inganta. Abu Hanifa shi yana ganin ko ba a siffanta ba ciniki ya halatta, amma yana da khiyari. Yana da mene? Khiyari. Tunda mun gama babin khiyari, yanzu kowa san meye khiyari, me ma'anar khiyari a wannan. Yana da zaɓi, baya abin bai gani ba kuma aka ce ya saya kuma ya saya, kuma ba a siffanta ba, ko kuma an siffanta amma siffar bata bayyana yadda ya kamata ba, sai ce eh na saya. To a gun Abu Hanifa ya inganta, amma kuma yana da khiyari, yadda in ya zama an kawo masa ya gani zai iya cewa a'a, ni ban yadda ba. Kun me bambancin wannan kaulin da wannan kaulin? Akwai asar. Asar din shine in wancan ne an siffanta maka da mene jinsan wa mene nau'an wa miqdarin, yawwa, miqdarin kuma da nau'o'insa duk mun ji. In aka siffanta wa mutum, to da aka kawo abun ƙuru-ƙuru sai ya ga akwai saɓani da yadda aka siffanta masa jinsin. Misali, sai ya zama an kawo masa gero ko dawa ba shinkafa ba, kaga an saba a siffanta masa jinsi. Yau ko a kawo shinkafa an ce yar waje ce, sai a kawo masa yar gida, shi ma kun ga an saba a mai nau'a. Ko a ce kwano 18 ce, sai aka auna sai aka ga kwano 15, kaga shi ma an saba masa a wannan. To anan duka yana da damar ya ce tunda an saba min ina da khiyari, ban yadda ba. An fahimci abin? Amma in abin ya zo a siffar da aka ambata kuma ya karɓa, to ciniki ya yi, babu damar a ce za a yi khiyari. Kun gane abin? Yawwa. To shi yasa anan suka ta tattaunawa, shin in saɓanin ma ya auku kuma aka je gaban alƙali, alƙaulu ƙaulu man? A wannan gurin suka ce Alqawlu qawlul mushtari ma'a yaminihi. Alqawlu qawlul mushtari, tunda shine wanda fi zahiri shine magbuni tun farkon cinikin. Kun gane zancen nan? Shine mai mene? Shine magbun. Magbun shine wanda za a yi masa wayo, domin shi mai sayarwa ne ce ina da kaza mai siffa kaza, na sayar maka shi akan kaza. Cewar ya ce eh na saya, kaga an idan ba hakan ba ne ai shi aka cuta. To shi yasa shari'a sai ta bashi wata fawa, ta bashi ƙarfi. In aka je gaban alƙali, alƙaulu qaulul mushtari ma'a yaminihi. Alƙali abin da zai considering, wa zai karɓi zancensa, zai karɓi zancen almushtari ne, shi mai saye, tare kuma a ce ya haɗa da rantsuwa, saboda zai iya ƙoƙarin shi ma ya cuci mai saye. An gane? Sai ya ce misali ya sayar mun abu ba a kan siffar da ya ce ba, sai a ce wa mai sayarwa kai haka ne? Sai ce a'a ba haka ba ne, a siffar da na faɗa na kawo. To kun ga an samu saɓani. Tun aka je gun alƙali, zancen mai saye za a karɓa ba zancen mai sayarwa ba. Amma za a ce to ka rantse cewa baka cuce shi ba, kai kuma cewa yadda ka faɗa haka ne. An gane wannan? Wannan dai duk da mahallin tattauna shi a wurin malamai a gwargwadon yadda suka ambata. To mu koma cikin littafin yadda yake ambata mana. Wa amma al-bai'ul ghaibi fa innahu yasihhu bai'uhu idha kana al-wasfu yuhitu bihi. Mun gane hannan ko? Wa idha wusifa wasfan tantafi ma'ahu jahalatuhu. Idan aka siffanta masa siffar da ko irin siffantawar da in aka same ta babu zancen jahilcin abun, an gane? Ka wasfi bai salami. To nan sai suka bezin abun akan wata ka'ida. Wannan babin ana kiransa kamar nan an yi ƙiyasi. Ƙiyasin me? Ƙiyasin bai'ul ghaibi akan bai'us salami. Menene bai'us salami? Mun yi zancen duk da dai a dunkule muka yi, to zai zo mana kuma a mahallinsa, akwai hadithinsa da zai zo mana insha Allah ta'ala. Bai'un salam shine ka ce wa wani ga kuɗina, ina son nan da wata kaza ko da kaka'a a kawo mun buhun shinkafa kaza. Ana fahimta? Ko zai je wata kasuwa sai a ce ina son abu kaza da siffarsa ta kaza da siffar kaza, ɗan ƙasa kaza, mai kala kaza, mai kala kaza. An gane? Sai a gabatar da kuɗin tun yanzu, shi kuma ya ɗauki nauyin wannan. Bambancin wancan da wannan shine shi salami bai'i ne fi zimmati, fi zimmati. Idan ya je bai samu wanda ake so a inda aka yi ba, to wajibinsa ne ya nemo shi duk yadda zai nemo ya kawo. Shine ma'anan fi zimmati, ya hau kansa ne. Amma in mu'ayyani ne aka ayyana, ina son abu kaza mai kala kaza wanda aka yi shi ran kaza, to duk abin da aka kawo ba wannan ba bai yi ba. Kuna fahimtar bambancin? Ku yi haƙuri, in muka zo bai usalam zai bayyana. To zancen da aka yi a nan shine, ai ga wani nau'in ciniki wanda aka haɗu akan halaccinsa, shine bai'in salami. Tunda kuwa bai'un salami ya halatta, kuma bai'u mausufin ne shi ma, to bai'ul ghaibi shi ma sai ya halatta saboda bai'in mausufi ne. Allah sa kuna gane zancen nawa. Me bai'un mausufi? Sai cinikin abin da an siffanta shi ne baya ne, to a ƙiyasta shi akan Cinikin salami, domin cinikin salami dama ciniki ne na abin da baya nan, an ɗora shi akan zimmar shi mai sayarwa, kuma an gabatar da kuɗi an bashi. Jiran abin da ake nan da wata 6 aka ce, nan da kwana kaza, kaka ce, to daga lokaci yayi ana jiran sai kawo. Kun gane wannan? Yawwa. To shine ya ce kamar yadda salami ya halatta, to shi ma haka wannan ya halatta. Fa idza lam yajidhu al-mushtari ala sifati al-mashrutati, idan aka kawo abun lokacin da aka bayan an gama kulla ciniki, sai ga abun ya zo da wanda da lokacin da aka yi ciniki bayan shi ga'ibin kenan ko as-sil'atul ghaiba, idan ta zo, fa idza lam yajidhu al-mushtari, sai shi mai sayan bai sami abin sayarwar da siffarsa da aka sharɗanta ba, fa in kana mawsufan muayyanan batala al-aqd. Idan wani abu ne da aka siffanta shi a ayyane, an faɗi kalarsa, an faɗi kaza, an faɗi kaza, an yi defining ɗinsa sosai, ya fito ƙuru-ƙuru, to in ba shi aka samu ba, ciniki ya ɓaci. Tun da dama can cinikin na me? Na gaibi ne. Nan ku aje zancen salami, ba shi muke zance ba yanzu, shi cinikin ga'ib ɗin ne. Kace ina da shinkafa a shago buhu kaza, zan sayar maka akan kaza, sai ya ce na saya, kila ma har ya ɗauki kuɗi ya bayar ko ya transfer. Yanzu me ya rage? A ɗebo a kawo. Ana ɗaukowa aka kawo, sai ya zama bai same ta a siffar da aka ambata ba. To idan wani abu ne ayyananne, an yi defining ɗinsa sosai, misali kamar wancan zancen da muka ambata, an ambaci jinsi, an ambaci nau'i, an ambaci made in kaza misali, an ambaci kima da miƙdari da guda nawa da kala nawa, ƙila ma da launin buhun, duk an faɗa. To idan ba haka ya same shi ba, ciniki bai ba. An gane wannan? Yawwa. Wa in kana mawsufan fi dhimmati, in kuwa dama cewa aka yi abu kaza ne guda kaza, na sayar ma kaza, ba a zurfafa wajen bayanin ayyana abun ba, to in aka kawo masa shi ya ga ba yadda shi ya yi tsammani ba saboda rashin fito da abun fili ne, to wannan shine ya auka kansa, ya sai abu, ciniki kuma ya kullu. Kun fahimci wannan bambancin? Yace in kana mawsufan fi dhimmati fal aqdu sahihun wa yalzamu al bai', wajibi ne akan shi mai sayarwa, ihdaru ma tatimmu bihi sifatu, wajibi ne akan mai sayarwa ya halarto duk abubuwan da siffofi za su cika da su ko da shi, al-mashruta fil aqdi, wanda aka yi sharaɗin su a cikin agreement din. Ana san a sai kaza, ɗan ƙasa kaza, yadi misali, ko mai suna kaza, mai suna kaza, wanda aka yi shi na shekara kaza, ko duk in an faɗi wannan, wajibi ne shi mai sayarwa duk siffar da za ta taimaka masa wajen ƙara defining abin da aka sayar ɗin, to ya kawo ta. Kada ya ɓoye wata siffar da zai iya makale mata ya ce ai ni dama kaza na ce ban buɗaɗa ba. An gane? Yau kun san wasu suna yin abin da ake kira dungu, ko? Kun san dungu ai? Yauwa, duk kun sani. Tun ya faɗi abu ya zama ba zahirin, zai iya ɗaukar siffofi daban-daban, shine ma'anan ya dungu. Zan iya fassara abin da kaza, wani kuma zai fassara shi da wani abu daban ba yadda ni nake fahimta ba. To in ko aka ɗora abun akan wannan, an yi dungu. In ya zama da niyya aka yi, kun ga an aikata abin da yake an samu gharar a ciki da jahala. Yace wa yalzamu al-ba'i ihdaru ma tatimmu bihi sifatu al-mashruta fil aqdi. Abu na takwas, ai mun gane wannan da yanzu. Darasi na takwas. Qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi yana cewa i'lam, ka sani, anna al-mulamasata wal munabazata wa nahwahuma, da mulamasa da munabaza da makamantansu, mimma nussa alaihi, na daga abubuwan da aka yi nassi a kansu, hiya dakhilatun fi nahyi an bai'il gharar, sun shiga cikin hanin da aka yi akan cinikin da yake akwai uncertainty a cikinsa, akwai rashin tabbas. Walakin ufridat bizikri, amma an ware su, an ambace su ne nan, ma'ana nau'o'in cinikayyan da yake akwai garari a ciki, ba iya mulamasa ne da munabaza ba. Amma su ɗin me yasa aka ware su da ambato, aka ambace su? Likauniha min bi'atil jahiliyyatil mashhura, saboda suna daga cikin nau'o'in cinikayya da suka shahara a zamanin jahiliya. Shi kuma kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai faɗi abu, ko da wasfi ne am yantabiqu ala ghairi al-madhkuri, to zai ba da misali ne lil hadirin da abin da aka san sun san shi, ko ba haka ba ne? Yanzu kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa afsahun nasi, ya fi kowa fasaha sallallahu alaihi wasallam, ba zai zo ya siffanta wa Larabawa na zamaninsa ya kawo musu misalin abin da yake irin na zamaninmu yanzu ba. An fahimta? Zai kawo musu misalin abin da yake obtainable a lokacinsu, in an je kasuwa ana samun irinsa, shi suke ciniki da shi. To nan abin da al'imamun Nawawi yake nufi kenan. Yanzu idan ka san, yanzu nan kowa a nan na tambaye shi, musamman waɗanda suke harkar kasuwanci, irin nau'o'in kasuwancin da ka san akwai gharari a cikinsu, kowa zai iya faɗin da yawa. Ko? Ko za ku lissafo mu nau'in garari, cinikin gharar? Mu lissafa kaɗan. Yanzu ga mun ji munabaza da mene? Mulamasa. To da me? Mun yi zancen bai'ul hasa wancan mako. Bai'ul hasa shine na tsakuwa da za a jeho tsakuwa ce duk abin da ta faɗa kansa an sai da shi kaza, shi ma garari ne. Da me kuma? Ba wai wanda na ba da misali ba, wanda ku kuka sani nake nufi. Ina yan kasuwa? Ko kana cikin su? Mun yi a nan ɗin ma mun yi misalin wasu na abin da ya shafi cinikin abin da yake ba ka da tabbas a cikinsa, misali cinikin ɗan tayi a cikin uwarsa ko yauwa, ko kuma wani abin da yake an kamar da za mu zo mu ji daga cikin abin da aka yi na yaudara, na a yi cushe da gishi, wannan da wani fi'ili da zai zo. Hadithinmu da za mu karanta yanzu insha Allah mun gama wannan shine abin da za mu ji da cinikin kifi a ruwa tun kafin bai zo ba, ko ba haka ba? Duk wannan menene? Akwai jahala, akwai kuma gharar. Ai mun ba ku manta ba mun ba da waɗannan misali. Sai ce mimma nusa alaihi hiya da yau mun gama wannan. Sai ce qala, ya ce wan nahyu an bai'il gharar aslun azim. Shi hani akan ciniki da ya ƙunshi rashin tabbas asali ne babba, wanda yake min usulil buyu'i, daga cikin usulin abin da ake gina cinikayya a kai, cewa duk cinikin da aka gina shi akan uncertainty, babu tabbaci akan me ma ake saya, to wannan bai halatta ba. An gane? To wannan asali ne babba, abubuwa da yawa, ɗaruruwa ne, ba wannan misalan da kuka kasa kawowa ba, ɗaruruwan misalai suna nan da yawa dangane da wannan bai'i. A kansa kawai sai ka gina duk wanda ko fatawa ya yi, akar makallahu menene hukuncin cinikin kaza da kaza, ta ce to ya siffar abin yake, sai aka siffanta yadda shi abin da za a saya ɗin akwai wani abu na rashin tabbas a ciki, to kawai sai ka ce me akwai garar a ciki. To duk cinikin da yake akwai garar, yanzu ai kun san me ma'anar kalmar gharar din. Gharar din shine rudi da rashin tabbas. To in dai ciniki akwai wannan a ciki, to ciniki ne da karkace sai an kawo maka sunansa irin yadda aka ce mulamasa da munabaza. A'a, cinikin mulamasa da munabaza Sun ƙunshe shi, saboda cinikin munabaza da mulamasa ba sunansu kawai aka kalla ba, a'a, ma'anar da take cikinsu, illar da take cikinsu. Kuma hukunce-hukunce, idza kanat mu'allalatan, hukunce-hukunce, duk abin da aka ce halal ne ko aka ce haram, kuma sababin haramcin ko halaccin yana da an gina shi ne akan wata illa, wani sababi, to duk wani abu da aka samu irin wannan illar a cikinsa, shi ma za a ba shi hukuncin wannan mai wannan sunan da hadithi ya zo da shi. Don haka mun samu munabaza da mulamasa. Al'imamun Nawawi abin da ke so ya bamu na darasi akan wannan abin kenan. Lafazinsu an ambata ne saboda a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tun kafin zuwan sama, a jahiliyar Larabawa, wannan cinikayyar sanannun abubuwa ne. Haka ake a kasuwanni, sai kawai mutum ya baje kolin kaya, sai ya koma gefe ya ce, gashi nan, kai rufe idan ka laluba, duk wanda ka laluba na ka saye shi akan kaza. To wannan da shari'a ta zo ta kalli wannan akwai cuta a ciki, zaka iya sayan abin da farashin bai kai yadda aka sayar maka akai ba, to wannan an cuce ka. Shari'a ko bata yadda a cuci wani musulmi ba, don haka cinikin ya zama mai haram. An fahimci abin? Don haka mu riƙe wannan ƙa'ida. Shi yasa al-Imam As-Suyuti a cikin Al-Ashbah wan Nazair da ya tattauna wannan matsala ya kawo misalai da yawa, abubuwan da za su shiga cikin abin da yake an hana shi domin gharar. Yawa mai so ya koma ya ƙaru da waɗannan abubuwa. Littafi ne na taɓa ambata mana shi ko? Littafi ne na manyan ɗaliban ilimi, ko ka ce na malamai ne. Za ka fahimci abubuwa da yawa, za su taimaka maka haƙiƙa wajen bambance abubuwan da suka yi kama da juna da kuma ƙa'idoji. Yana cikin littattafai waɗanda ake ji da su a babin ƙawa'id fiqhiyya. Allah ya amfane mu da abin da muka karanta cikinsa da sauran littattafai. Sai ce wa yadkhulu fihi masailu kathira, mas'aloli da yawa suna shiga ciki, ghairu munhasira, waɗanda ba a iya ƙididdige su. Don haka kawai darasinmu na munabaza da mulamasa, wanda muka yi darasi uku a cikinsa ko, za mu tashi abinda za mu tafi gida da shi shine duk cinikin da yake akwai garari da jahilci to haramun. Mun gane? Da garar da jahilci sharaɗi ne a rasa su a cikin ciniki sannan cinikin ya inganta. Ko? A cikin sharuɗanmu shi yasa na ambata mana. Ku yi haƙuri da yadda nakan tafi da darasin. Muna tafiya ne tare da abin da muka yi a baya, ku riƙa tunowa. Shi yasa sai da muka fara bayanin sharuɗan ciniki, muka ambaci iya huɗu yadda kowa zai riƙe. Kuma za su shiga babobi da yawa. To in ka riƙe wannan, duk abin da aka tattauna a kansa na wani nau'in ciniki, sai mu duba wannan sharaɗi ne aka samu an samu tuntuɓansa ko an neme shi an rasa, to shi ne. Da yanzu kun ga daga cikin sharuɗanmu akwai me? Na farko arrida, ko? Da Allah ya kuna fihi ghararun wala jahala, wa Allah ya kuna, kun yi shiru, Allah ya kuna fihi riba, kada ya zama akwai riba a ciki. Sai kuma Allah ya kuna mushtamilan ala muharramin shar'an, shine na huɗu. Yawwa, ya zama bisa yarda kowa ya shiga cikin cinikin. Na ɗaya kenan. Illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Sharaɗi na biyu, kada ya zama akwai gharar, akwai jahala. To duk cinikin da yake akwai gharar, akwai jahala, kamar munabaza da mulamasa, to an hana shi. Baka buƙatar sai an gaya maka sunan nan, istinbati za ka yi, ƙiyasi za ka yi a kansu. Duk cinikin da yake akwai kowane zamani har zuwa ƙiyama ta tashi, baka buƙatar ka ce a'a, mu sai an gaya mana hadisi kuru-kuru da ya ce abu kaza ya shiga. A'a, hadisin mulamasa da munabaza ɗin nan mai faɗi ne, misalansa suna da yawa, da misalin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da misalan da aka same su daga baya duk sun shiga ciki. An gane? To nan gaba kuma sai mu ji cinikayyar da aka hana bisa wani dalilin daban na rashin wani daga cikin sharuɗa ɗin. Allah sa an fahimta. Mu ƙarasa wannan. Yace wa qala ibn Abdul Barr, Malam Yusuf ibn Abdul Barr yana cewa al-aslu fi hadha al-babi kullihi, asali a wannan babi. Kuga wata fa'idar kuma ƙari, asali a wannan babi dukkaninsa shine annahyu anil qimari, hani akan caca. Domin in ka kalli nau'o'in cinikayyan nan na ajeho maka abu a ce ka saye shi akan kaza ba tare da ka bincika ba, ya fi kama da caca. Haka ne? Yauwa. Waɗanda suke da shekaru a cikin sun san, ko da ke yanzu an shanye zamanin dama a harkar caca, ko? Bet kaza da bet kaza da bet kaza duk kun haddace. Insha Allah babu kowa a nan da yake wannan harkar. Allah ƙara mana taufiƙi da tafiya akan hanya. Yawwa, nau'o'in caca suna nan da yawa. Duk abin da wani zai saka, kai ma ka saka, a karkaɗa a karkaɗa, wani ya rasa wani ya samu, caca ce. An gane? Kun ga wannan cinikin ai yayi kama da caca. Haka kawai kana zaune ba shiri ba wani sababi, kawai sai ka ji abu ya faɗo cinyarka. Sai a ce abin da ya faɗo cinyar nan ka saye shi akan kaza, na sayar ma shi kaza. Ko da bambancinsa, abin nan farashinsa ya bambanta da haƙiƙanin yadda yake. To kun ga wannan akwai wani abu da aka gina shi akan wannan jahilcin ko rashin satinti ɗin, shine rashin tabbaci da kuma abin da ya shafi wato caca. Wal mukhatara, abu na biyu shine mukhatara. Akwai mutum yayi endangering kansa, ya jefa kansa cikin danja, ko zai cutar da kansa. Domin haka kawai a jeho ma abu ka ce ka saya ba tare da ka yi bincike ba, ka shiga rudi, ka jefa kanka cikin rudani da rashin tabbas da kuma danja. Yanzu idan ya zama misali abin farashin abin yana da yawa, kawai sai a zo a ce maka da Allah gidan nan nawa na wuri kaza na sayar ma shi miliyan 10, kawai sai ka ce na saya. Sai aka je aka bincika, dillalai su zo su yi masa farashi, aka ce bai wuce miliyan 3 ba. Kai kuma ka riga ka ce ka saya. Ka fahimci wannan abun? Yau don haka duk irin wannan abun da aka gina shi akan rashin sani, in ka shiga cikinsa to akwai mukhatara a cikinsa. Mukhatara kuma shari'a ta hana ta. Wadhalika lil maisiri almanhi anhu, wannan kuma saboda shine almaisir din da aka hana. Alqimar shine dai almaisir, caca. Yawwa. To abu na tara kuma shine na ƙarshe, kaga an nuna lokaci. Malam ya ce wa bi hada tabayyana anna ma nuhiya anhu fi hadha alhadith. Da wannan za mu san cewa abin nan da aka hana a wannan hadisi marji'uhu ila ad-dabit ath-thani al-mutaqaddim, yana komawa zuwa ga ka'ida ta biyu da aka ambata ko sharadi na biyu, shine mene? Gharar da jahala. Yawwa, da haka sai ka tafi akan duk cinikin da ya ƙunshi gharar da jahala, to ya shiga ƙarƙashin wannan wanda aka haramta. Na ba ku assignment, wanda yake sha'awa yi, ba ilzami ba ne. A binciko mana nau'o'in ciniki wanda suka ƙunshi gharar da jahala, kawai sunayen, ka samu 'yar takarda, in ka rubuto 20 ma kila ka samu wata kyauta. Ka bincika, ka wasa kwakwalwarka, ka ziyarci wata kasuwa ka gani, ka tambayi 'yan kasuwa abubuwan da yake an gina su a ciniki akan gharar da jahala. Kada wani ya tashi nan ya ce bai san gharar ba, bai san jahala ba. Yanzu mun yi darasi uku akan gharar da mene? Jahala. Shi mulamasa da munabaza misali ne kawai, an gane? Yawwa, to ka iya kawowa, insha Allah akwai kyauta da za ka samu.
Allah ya taimake mu. Na? Ban ji ba. A tun yaushe muke misalai? Yanzu ka gane wanda muka tattauna a kansu? Da mulamasa da munabaza. Mecece mulamasa? Na? Me ma'anar mulamasa? Za ka me? Za ka taɓa, ahsanta, barakallahu fi. To in a ce maka an je homa abu ka taɓa ba tare da ka gani ba, an sayar ma shi akan kaza. Wannan cinikin me ya ƙunsa? Ya ƙunshi cewa ka sayi abin da baka sani ba, domin zai iya farashinsa zai iya fin yadda aka gaya maka. Ka fahimta? Kaga kenan ciniki ne da ya ƙunshi rashin sani, da ya ƙunshi uncertainty, domin ba tabbas. To abin da ake so irin waɗannan cinikayyar da aka gina su akan uncertainty da ignorance. Wani level kake? Na? Baka ji tambaya ta ba. To shikenan, ci gaba. Akwai mutum da me zai me? Zai saɓi? Oh, ya samu sabon kuɗi. Gift. Eh, to wannan wani zancen kuma ka kawo mana. Za mu zo kansa. Wannan sunansa riba. In muka zo maganar exchange, ka bani kuɗi in baka kuɗi. Canji kenan ko? To sharaɗinsa in baka ka bani daidai wa daida yanzu yanzu. Wannan saɓanin haka sunansa riba. Wannan shine sharaɗinmu na uku zai zo kansa. Amma yanzu zancen da muke yi, ka kawo misalan cinikayyar da aka gina su akan jahilci. Wancan ba jahilci ba ne ko wanda ka kawo misali? Ka yadda? Duk dai baka gane zancenmu ba. Ma'ana sabon ba a san meye a ciki ba? Na matso kusa nan in ji sosai. Nan za ka dawo. Eh, to ya isa nan. Eh.
Akwai wasu 'yan kasuwa da suke sai da ɗauka sinkin sabulu gift.
Na'am. Oho, sinkin sabulu. Na'am, akwai wanda aka sa gift a ciki.
Eh, to amma sai a sayar ma shi kamar 5,000.
Na'am.
Saboda akwai gift a ciki. Ka siya, za ka buɗe.
Na'am.
Za a ce za ka iya samun mota ko kwamfuta ko takalmi ko agogo.
Kai kuma sai ka zo kai ta saya da yawa.
A sai ka sai guda ɗayan ba.
Eh, na'am.
A cinikin su na kamar 5,000.
Eh.
Kuma in ka buɗe, ba za ka samu wannan abin da aka lissafo ba.
Na'am.
Za ka samun agogon da duka 500 ba.
Na'am. Na'am. Wannan ababin caca yake, shi ma ka kyauta ya zo mana cikin wannan misalin, ka rubuto mana shi. Insha Allah. Kana cikin wanda suka fara ci. Barakallahu fikum. Na'am, yau. Na'am. In kana da gona. Eh, akwai tafki, ruwa na taru.
Sai ga can iyayen kakanninmu kenan, sai wannan tafkin yana zo a bakin gonar ka ya zama naka.
Na'am. Tunda a bakin gonar ka yake.
Ya zama naka.
Na'am.
Kuma kamar al'umma sun yadda
An yadda da haka.
Amma da irin wannan ya kan ruwa. In an tashi za a zo za a kira wani kamar taru haka, mara kakan taru masu kama.
Masu su.
Ya masunta.
Eh.
Sai a zo a yi cinikin wannan ruwa.
Eh.
Ko ba san nau'in wani irin kifi ba ne a ciki.
Ruwan za a yi ciniki ko kuwa abin da za a fito da shi daga ruwan? Ruwan.
Ruwan ake ciniki shi ne su masuntan. Sai ka kira wasu. Sai a zo bakin ruwan, sai a zo a yi cinikin Ruwan.
Ruwan.
Su kuma abin da yake cikin ruwan za su yi ba abin da yake cikin ruwan za su yi kuma ba san wani iri ba ne, za ka samu akwai farin kifi, akwai baƙin kifi, Tarwaɗa kenan. To kuma shi wannan malam, shi ta yaya za a gyara wannan ciniki? Tunda kai da za ka saya ba ka san ruwan gishiri ba ne. Shi wanda zai saya bai san ruwan gishiri, amma zai siya ne kuma zo ba kuɗi zai siyo, zai iya samu ko zai iya rasa.
Ma'ana ba ruwan kenan aka saya ba. Yawwa. Ba ruwan aka saya ba, amma abin da ke cikin ruwan za a baka kaza kuma a yi su. Sun da za a yi ƙila a samo kifin da ya fi kuɗin da aka baka. Ko ba haka ba ne? To wannan duk garar ne shi ma. Kai ma ka ci. Barakallahu fikum. Wa sallallahu sallama baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kamar da muka yi magana da safe, muna ƙara addu'a ta musamman ga al'ummar garin Majiya da Allah ya jarrabe su da babban hatsari wanda ba shi da daɗin ji da daɗin gani a shekaran jiya da daddare, wanda har ya haifar da rayuka da dama suka salwanta. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya gafarta wa duk wanda ya rasu a wannan hatsari, kuma Allah ya sanya shi cikin shuhada. Wannan addu'a ce da fata da muke musu. Abin da suke yi suka aikata na laifi, muna roƙon Allah ya yafe musu. Allah sa kuma wanda ya mallaki wannan abun da ya ja wannan hatsari, Allah ya sa shi ma ya yafe wa duk wanda ya tafi a wannan lamari, domin mutane ne suka ɗauki abin da ba nasu ba, kuma Allah ya kawo hatsari a cikin haka. Muna roƙon Allah dai rahamarsa awsa'u min kulli shay, mai rahamarsa mai faɗi ce, mai yalwa ce. Allah ya musu rahama, Allah ya yafe musu, Allah ya karɓi afuwarsu, kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Waɗanda aka yi musu wannan rasuwa daga cikin dangoginsu, muna fata Allah Maɗaukaki ya ba su haƙuri, Allah kuma ya saka wa gwamnatin jihar Jigawa da alheri abin da ta yi na ɗaukar nauyin jinyar waɗannan bayin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kuma a bibiyi abin har zuwa ƙarshensa. Allah ya sa waɗannan bayin Allah ya zama wanda suke da lafiyar, Allah ya ba su lafiya. Allah ya ba da lada akan ƙoƙarin ba su magani, Allah sa kuma su samu magani. Allah sa ma'aikata da suke tsakani kuma su yi abin da ya kamata. Allah ya taimaka kuma Allah ya yassare al'amura, Allah ya gafarta waɗanda suka rasu. Irin wannan abu kuma Allah ya tsare sake aukuwarsa a ko'ina a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a duniya ma baki ɗaya, ba iya jihar Jigawa ba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.